Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 18 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam, wacce ta yi daidai da 1 ga watan Ramadana, hijira na da shekara 1447. Muna roƙo ga Allah Subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna roƙo ga mahaliccin kowa da komi ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta, ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da arziki da wadata da daidaituwar al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar da ke ci gaba da fuskantar taɓarɓarewar al'amura sakamakon hancakalar da su da Cani da shi da kumbaganin shi suka yi tsawon watanni 31, ma'ana tun daga ranar 26 ga watan Yunin shekara ta 2023 da ta gabata. Dalilin haka har yanzu suke ci gaba da yin garkuwa irin ta babu gaira babu dalili da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi, da minista Hamma Adamu Sule, da ɗan gwagwarmaya Musa Tchangari, magatakarda na ƙungiya ta Alternative Espaces Citoyens. Akwai 'yan jarida da dama waɗanda ake ci gaba da garkuwa da su a gidajen waƙafi daban-daban na ƙasarmu. Na baya-bayan nan da aka kama sakamakon abin da suka kira zargin shi da suke yi ya yi wani rahoto wanda bai yi musu daɗi ba, shine Gazali Abdu Tasawa, wakilin gidan rediyo na Deutsche Welle, muryar jama'a Jamus. Sannan kuma akwai da dama waɗanda 'yan uwa da amannan arzikinsu da iyalansu da ɗiyansu da jikokinsu har kwanan yanzu ba su da labarinsu sakamakon shigar burtu da ma'aikatan nan wacce Bala Arabi ke yi wa jagoranci da ake kira da suna DGDSA suke ta yi suna ƙarawa, su zo su ɗauke mutum ba tare da an gabatar da wata takarda wacce ke nuna cewa an ba shi sammaci ko kuma ga abin da ake tuhumar shi da shi kenan. A kan wannan muguwar dabara sai suka buɗe wata muguwar ƙofa ga wasu miyagun ɗiya waɗanda su ma suke amfani da wannan dama su shigo cikin wata baƙar mota, su sayo babbaƙin gilashi da kuma wata baƙar kwastim, su ma su yo kuce cikin gidan mutum su ce mai a'a, ai su ma'aikata ne daga ma'aikatan nan ta leƙen asiri, su kwashi abin da suka ga dama su yi awon gaba da shi. Sai daga baya mutanen da suka yi garkuwa da su a cikin gidan da suka yi kuce su ma daga baya su yi watsi da su. To duka jerin waɗanga abubuwa miyagun ƙohohi ne da al'amarin 26 ga watan Yuli ya buɗo cikin ƙasar mu ta Nijar. Amma marmakin a ankare, a lura, a gane, a zamna a nazarta, in har da gaske ne ana ga ƙamnan Nijar. Shin wannan al'amari da Cani da shi da wanda ya turo shi tare da haɗin gwiwar sauran kwambaganin da ke rufa mashi baya suka aikata cikin ƙasar mu ta Nijar, su gane cewa abu ne wanda baya aihuwar ɗa da ido. Sai dai a yi ta yin lullubin tugulmus ana kwatanta ma mutane tamkar an samu wani ci gaba, alhali abin sai ci gaba da taɓarɓarewa yake ta yi ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Yanzu ku diba dab da shigowar mu wata Ramadana mai dubban albarka, halin da da yawa daga cikin 'yan kasuwanmu suka shiga sakamakon tashe-tashen gobara nan da can a cikin kasuwanni daban-daban na ƙasarmu. Abu ne wanda yake yana ji ma ƙasa gami da al'ummar ta yadda ba a zato balantana tsammani. Amma har yanzu Babu wani takamaiman bayani mai kwantar da hankali mai daɗaɗa zuciya da aka yi ma waɗanda abin ya shafa da kuma irin matakan da za a ɗauka domin sassauta rayuwar al'umma, musamman ma wanda bai aje ba, bai ba wani ajiya ba, shine talaka bawan Allah da zai shiga cikin watan Ramadana a cikin wani mawuyacin hali. Ƙaƙa za a yi ƙasar da mutane suke kiran kansu kashi 99 cikin 100 musulmi ne, amma da rana ƙiri-ƙiri ana ji, ana gani, ana kuma saurare, ana ci gaba da ɗarme ma zalunci gindi, ƙaryar sahe daban, ta marece daban, waɗanda ke kiran kansu jagorori su hito su yi ƙarya, waɗanda ya kamata su taka musu birki ta hanyar maido su bisa madaidaiciyar hanya su ma su hito su ɗarme ma ƙaryar gindi. To menene makomar ɗiyanmu manyan gobe waɗanda ake nan ana gurɓata musu ƙwaƙwalwa, mayya da kansu da ya kamata a ce sun yi tsayuwar daka ta hanyar gayin gaskiya da kuma nisanta kansu da duk wani nau'i na zalunci? Zuwa gare ka ya kai Cani. Ka diba ka gani, wanga shine watan Ramadana na uku, kana ci gaba da garkuwa irin ta babu gaira babu dalili da mutumin da ya baka yarda da amana, ya miƙa kalihun rayuwar shi da tsaronta kacokam cikin hannuwanka, amma aka yi amfani da kai aka zalunce shi, aka zo ana yi mai ƙarya, ana ƙulla tuggu da makirci. Shin Cani baka tunanin ranar gamuwarka da Allah, ranar da babu juju, babu avoka, babu ƙungiya ta CNSP, ballantana ku ƙulla tuggu da makirci? Shin Cani, wai in har kana azumi, kana tunanin cewa abin da ka aikata ma Bazoum, Allah za ya ƙyale ka haka nan ka ci bilis? Jerin mutanen da ake ci gaba da garkuwa da su irin ta babu gaira babu dalili. Shin Cani kana tamaha ka ci bilis? Kan jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, waɗanda suka kwanta hannun dama sakamakon ci gaba da wanzuwa da ta'addanci ke ta yi kan talaka bawan Allah wanda bai san hawa balantana sabka ba. Shin a nan wurin ma Cani kana tamaha ka ci bilis? Kasancewar watan Ramadana wata ne mai dubin albarka wanda Allah fifita shi bisa ga sauran watanni. A cikin shi ke da kwai dare mai ɗimbin daraja wanda Allah kimanta darajar shi da dare 1000. Shin Cani kana tamaha da waɗanga mayya-mayyan kaya, waɗanga masu babban nauyi? Shin Cani ba ka yi ƙoƙari ka sauƙaƙa ma kanka, kai ma ka yi unhwani ka ci moriya a cikin watan Ramadana mai dubin albarka? Kasancewa ka dilmiye cikin zalunci, mutanen da ka zalunta Cani, duk addu'ar da za a yi, a yi don butaliya, laifin da ke da kwai tsakaninka da su ta hanyar zalunta su da ka yi, wallahi Allah baya yahe ma shi, sai in su waɗannan da ka zalunta suka yahe ma. Cani, ka tausaya ma kanka da kanka, diba a sanadiyyarka halin da ƙasar mu ta shiga, komi ya taɓarɓare a cikinta, babu zaman lahiya, babu kwanciyar hankali. Kun salwanta tsarin zamantakewar jama'a, kanuwan jama'a sun rabu. Kun koya ma mutane ƙazafe-ƙazafe da sherace-sherace da zage-zage irin na banza da wohi, abin da ya saɓa ma halaye da tabi'u da addininmu har ma kuma da al'adunmu. Muna roƙo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya, cikin wanga wata na Ramadana mai dubin albarka, ya yarda ya amince ya yahe mana gaba ɗaya baki ɗayanmu, ya kuma nisantar da mu da aikata miyagun kurakurai masu nasaba da zalunci waɗanda suke ci gaba da garkuwa da ƙasarmu mai dubin albarka. In masu shiriwa ne, Allah ka buɗe zukata da ƙwaƙwalansu, su ankare, su lura, su gane, su komo su ce ma 'yan ƙasa sun tuba. In kuma ba masu shiriwa ba ne, ba a shiga tsakanin Allah da bawa ne, ka hi mu sanin abin da ya dace da su. Ko yanzu adalcinka ya bayyana ga hili, Allah mahaliccin kowa da komi, saboda ga su sun dabirce, su kai gabas su komo yamma, su da kansu ba su san inda za su dahawa ba. Da yawa waɗanda ke kwance a asibiti, Ko kuma jami'an tsaro FDS kinmu da ke saman filayen daga daban-daban waɗanda za su azumta wannan wata nesa ga iyalansu. Allah ka kare su, ka ba su galaba, ka ba su nasara, ka maido su lahiya cikin iyalansu. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda. Muna yi ma 'yan uwa da amanna arziki gaba ɗaya baki ɗayanmu barka da shan ruwa.